أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا صلى الله عليه وآله عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Zan fara da irtizai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'azama Allah ujurana bi masabina bil Husayn alayhi salam وجعلنا وإياكم من الطالبين بثاره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم السلام. Yau wannan rana ta zo daidai da ainihin ranar 10 ga wata, wadda aka wayi gari ainihin wannan sassa biyu. Sashi na farko Imam Hussein tsakanin iyalan gidansa da sahabbansa kamar mutum 70. A ɗaya ɓangare kuma dakarun Yazidu kamar mutum 70,000. Na'am, akwai takdirin da yake yasa sun fi hakan. Akwai wanda ya ce sun kai 100,000, 120,000, har takdir ɗin da ya fi yawa shine 200,000, wanda kuma ya fi ƙaranci shine 30,000. Alayi halin kwatanta mutanen da ba su kai 100 ba da kuma mutanen da suke dubbai, komin ƙanƙancan takdir ɗin, ko da 1,000 ne aka ce 1,000 rak, kai ka san cewa an zo kisan kai. To ballantana ma lallai gomomin dubbai ne in ma ba su haura 100,000 ba. Yayin da Hussein alayhi salam ya wayi gari ranar 10 ga watan Al-Muharram, wannan ranar ta dace da ranar Asabat, sai shirya sahabbansa bayan sallan subahi. Yana da mahayi 32, yana da mayaƙan ƙafa 40, ga jimla mutum 72 kenan. Muhammad bin Abi Talib ya ce a wani ruwaya yana da jimla 82 ne. Akwai ruwayoyi daban-daban, kamar ruwayan Sayyid daga Bakir ya ce ainihin 45 ne mahayi, mayakin kafa kuma 100. Sai shirya mayakansa, ya sa Zuhair bin Qain a Maimana, ya sa Habib bin Muzahir a Maisara, ya miƙa tuta ga ɗan uwansa Abbas. Suka sanya ɗakuna haimomi kenan, haimominsu a bayansu. Ya umarni da a tattara ƙirare da karare aka sa a bayan haimomin nasu, aka haƙa handak, aka sa wuta.
Domin tsoron kada a biyo musu ta baya. Umar bin Sa'ad shi kuma ya waye gari a rannan, a wannan ruwayan ya ce ranar Juma'a ne, bai ce sai ce kuma a wani ƙauli Asabat, ya fi kama Asabat, Asabat din ne ya fi kama, wallahu alam, yana iya zama Juma'a, Juma'a ko Asabar, kowanne ma ya kasance ranar dai 10 ga wata ne. Shi ma ya shishirya sahabbansa, kun kowa yana da sahabbai kenan, shi ma ya shirya sahabbansa, ya fidda mutane suka fuskanci Hussein alayhi salam, ya sanya Amr bin al-Hajjaj a maimana, ya sanya Shimr bin Dirjaushin a maisara, a kan mayaƙan dawaki kuma ya sa Urwa bin Qais, a kan mayaƙan ƙafa ya sanya Shabas bin Rub'i, ya miƙa tuta ga maulansa mai suna Duraid. Adadinsu ƙaurari kamar da na faɗa daban-daban, yana sa adadinsu a matsakaicin adadi, adadinsu sun kai 70,000. A ruwayan Mufid ya rawaito daga Ali bin al-Husayn, Imam Zain al-Abidin kina alayhi salam, yana cewa yayin da dawakai aka waye gari sun fuskanci Hussein alayhi salam, sai ya daga hannuwan sama ya wannan addu'a: Allahumma anta thiqati fi kulli karb wa raja'i fi kulli shidda wa anta li fi kulli amrin nazala bi thiqatun wa udda. كم من كرب يضعف عنه الفؤاد وتقل فيه الحيلة ويخذل فيه الصديق ويشمت فيه العدو. أنزلته بك وشكوته إليك رغبة مني إليك عمن سواك، ففرجته وكشفته وكفيتني، فأنت ولي كل نعمة وصاحب كل حسنة ومنتهى كل رغبة. Ya fuskanci mutane yana jaula, yana kaiwa da kuma tsakanin mutane ke suka fuskanta, suka fuskanci Hussein suna jaula tsakanin gidajensa, haimomi ma'ana. Sai suka ga handak, wato sun so su kewaya da su kenan, sai suka ga ta bayan su an sa handak, rami kenan, an sa wuta. Handak dai doki ba zai iya shallake handak din ba ko ba wuta, ballantana kuma akwai wuta, har mai tafiya da kafa shi ma ba zai iya shallakewa ba. Sai suka ga handak a bayan su ga wuta na ci, an sa itatuwa da karare. Sai Shimr bin Dhul-Jawshin ya kira da ƙarfan murya, ya ce: ya Hussein, a ta'ajjalta bin nar qabla yawm al-qiyamah? Wato ya kira da ƙarfi yana cewa ka yi gaggawan shiga wuta ne tun kafin ranar alƙiyama, wato ka samu kanka wuta tun kafin ka je ka shiga na lahira ke. Sai Hussein alayhi salam ya ce: waye wannan? Kamar Shimr bin Dhul-Jawshin ne. Suka ce shi ne. Ya ce: yabna ra'iyatul ma'aza, anta aula bi hasuliya. Ya ce: ya kai ɗan makiyayar awaki, kai ka fi cancanta da ita, kai fi cancanta da ƙunanta ita wuta ɗin ke. An kasance ana ce ma wannan Shimr, ana iya ce mashi, ana ce masa Ibn Dhul-Jawshin. A rannan aka san ashe shege ne, shi ma kansa bai taɓa sanin shi shege ba ne. Lokacin da uwarsa take zuwa kiwon awaki, Wani ya sadu da ita ta sami ciki, ya kawo ma Zuljaushin a gidansa, sai ana jingina masa. To sai Muslim bin Ausaja ya so ya harbe shi da kibiya, sai Imam Hussein alayhi salam ya hana shi. Ya ce mishi, sai Ibn Ausaja yana cewa ƙyale ni in harbi wannan fasiki daga cikin makiya Allah da manyan jabberai, gashi kuma Allah ya makana mana shi, wato gashi kusa kusa daidai kibiyar mu na iya samun sa. Sai Hussein alayhi salam ya ce da shi, kar ka harbe shi, ni ba na son ya zama ni na fara yakan su, ni na fara masa da yaki. Sahabban Umar bin Sa'ad suka hau da wakansu, suka zo, ya zo da dokinsa gab da masaukin Hussein, ya zo ya tsaya kai, ya kuma nufato sahabbansa. A gabansa akwai Burair bin Hudayr, gaban Imam Hussein kenan. Sai Hussein ya ce da shi, yi magana da mutanen, wato kai Burair mai yi magana da su kenan. Sai Burair ya ce, ya ku mutane, ku ji tsoron Allah. Shi Burair kenan daga ɓangaren Imam, in ba manta ba jama'a baran shi Burair ne shine wanda da safiyar nan ruwayan ya gabata, wanda yanzu ya kamar nan ne mahallinsa, amma da yake littafi muke karantawa sai muka kawo cewa shi Burair ya ma wani ɗan uwansa wasa da safiyan, ai ya ce ai ba lokacin wasa ba ne, ya ce Allah ya sani tun ina yaro ban taɓa wasa ba har na zama dattijo, albishir muke maka, don sa'a guda ne kawai mu koma ga iyalanmu aljanna, sa'an guda ne tsakanin mu da wayannan mutanen. To sai Burair ya magana da su, ya ce, ya qaumi ittaqullah fa inna thiqla Muhammadin qad asbaha bayna azhurikum, haula'i dhurriyyatuhu wa itratuhu wa banatuhu wa haramuhu, fahatu ma indakum wa ma alladhi turiduna an tasna'u bihim. Yace ya ku mutane, ya kira su mutanensa, ya kaume, ya ce musu, ya ku mutane na, domin Burair sun san shi idan yana cikin dattawansu, dattawan mutanen Kufa. Yace ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah, wannan gidan Muhammad sikil ya ce mishi, wato ana sikil ana kiran shi nauyi ko daraja ko wanjin abin da Muhammad ya bari masu daraja, su ga su a gabanku, sun bai a gabanku, wa'annan su ne zuri'ansa da ‘'ya'yansa mata da kuma haramominsu, wato matansu na aure. Me za ku yi da su? Ku zo da abin da ke tafe da ku, me ku ya kawo ku, me kuke nufin za ku yi da su? Duk sai suka ce muna son mu miƙa su ne ga sarki Ibn Ziyad ya ga ra'ayinsa dangane da su. Sai Burair ya ce masu, ba za ku karɓa daga wajensu cewa su koma inda suka fito ba? Kai can ku ya mutanen Kufa, kun manta takardun da alƙawuran da kuka rubuta ne kuka aika, kuma Allah kuka shaidawa Allah akan wa'annan rubuce-rubuce naku. Ya kai can ku, ina kiran ku ya zuwa ga iyalan annabi, iyalan gidan annabi. Ya kai can ku kai, kun kira iyalan gidan annabi, kuka raye cewa ku za ku yaƙi don kare su, har yayin da suka zo, sannan kuka kuma za ku sallama masu ya zuwa ga Ibn Ziyad. Gashi kuma kun shiga tsakaninsu da ruwan Furat. Tirma abin da kuka maye gurbin annabin ku a zuri'ansa. Me ya same ku ne? Kada Allah ya shayar da ku ruwa gobe kiyama. Tirma mutane ku, bi isal qawm antum. Sai wasu daga cikin su suka ce, ya kai wannan, ba mu san me kake cewa ba. Sun san Burair fasarai. Ya kai wannan, ya haza, suka ce mishi, ya haza ma nadri ma ta ku, kai wannan ba ma san me kake cewa. Sai Burair ya ce, alhamdulillah alladhi zadani fikum basira, Allahumma inni abra'u ilayka min fi'ali ha'ula'i alqawm. Na gode wa Allah da ya ƙara mini basira dangane da al'amarinku.
Allah, ina bara'a ya zuwa gare ka daga ayyukan wayannan mutane. Allahumma alqi bi sahmihim bainahum, Allah ka jefa kibiyoyinsu a tsakaninsu, hatta yalqauka wa antum alaihi wa anta alaihim ghadban, har su riske ka kana mai fushi da su. Sai ko bayan yi wannan zance, sai mutane suka shiga harbin shi da kibiya, suka fara harbo masa kibau. Sai ya dawo baya, ya zo koma wajen Imam. Sai shi Imam alayhi salam ya gabata, ya tsaya a gabansu, yana kallon sufofinsu, kai ka ce su kwararan kogi ne. Ya dubi Ibn Sa'ad yana tsaye a kankanin dattawan Kufa manyansu, ya ce: "Alhamdulillah zai khalaqa duniya faj'alha dara fana'in wa zawal." Dukan yabo ya tabbata ga Allah wanda ya halicci duniya, ya sanya ta gidan gushewa, gidan karewa da gushewa, mutasarrifatan bi ahliha halan ba'da hal, mai jujjuyawa da mutanenta ita duniya ke, hali bayan hali. Fal magruru man garratu wa shaqiyu man fatanatu. Ruɗaɗɗe shine wanda ta ruɗe shi, ita duniyar ke, kuma shaqi shine marashin arzikin lahira, shine wanda ta fitine shi, ita duniyar ke. Fala taghurrannakum hadhihi ad-dunya, kada wannan duniya ta ruɗe ku, fa innaha taqta'u raja'a man rakana ilaiha wa tukhayyibu man tama'a wa tukhayyibu tama'a man tama'a fiha. Domin ita duniya tana yanke ƙaunar wanda ya karkata zuwa gare ta, tana kuma taɓar da kwaɗayin mai kwaɗayinta. Wa arakum qad ijtama'tum ala amrin qad askhatakumullahu fihi alaikum wa arada biwajhihi al-karim ankum. Na gan ku kuna gabatowa ga al'amarin da kuka fusata Allah, Allah ya fushi da ku akan, kuma ya kawar da fuskansa mai girma gabarinku. Wa ahalla bikum niqmata, ya saukar muku da azabansa. Wa jannabakum rahmata, ya nisanta rahamarsa gabarinku. Fa ni'mar rabbu rabbuna wa bi'sal abidu antum. Madalla da Allah Ubangijinmu, kuma tirma bayi ku. Aqarrartum bi ta'a wa amantum bi rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi, thumma innakum zafahatum ila dhurriyyatihi wa itratihi turiduna qatlahu. Kun ikrari da da'a, kun imani da Manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, sannan kuma gashi ku kun zaburo ya zuwa ga zuri'ansa da 'ya'yan gidansa, kuna son su kashe su. Laqad istahwadha alaykum ash-shaytan, shaytan ya ja hankalinku, fa ansakum zikrallahi al-azim, ya mantar da ku tuna Allah mai girma. Wannan aya ne, istahwadha alaihim ash-shaytan fa ansahum zikrallah. Fatabban lakum wa ma turiduna, tir gare ku da abin da kuke nufi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haula'i qaumun kafaru ba'da imanihim fa bu'dan liqaumiz zalimin. Wayannan mutane ne da suka kafirce bayan imanin su, to nisanta ga mutane azzalumai. Sai Umar ya ce, Umar bin Sa'ad ke, kai can ku, ku yi magana da shi ba mana, dan babansa ne fa. Wallahi in ya tsaya a cikin ku wannan yinin gaba ɗaya yana iya yanke duk yinin yana magana, kun ba zai takaita ba. Ku yi magana da shi ne, wato ku yanke magana, in ba ka ban kusa sauran sai ita magana, kuma ko da zai wuni ne sai a kwana yana magana, dan babansa ne. Kuma ka sun yi zugum ne a lokacin suna sauraro. To shine Umar ya ce a yanke magana mana, a yi magana yana cikin yi mana, a ƙwace magana a ci gaba da yi akan cikin maganarsa.
Sai Shimr la'anahullah ya ce, ya Hussein, ma hadha alladhi taqul? Ya Hussein, me kake cewa ne? Wannan me kake cewa? A fahimna hatta nafham, fahimtar da mu dun mu fahimta, ba mu gane me kake cewa. Sai Imam alayhi salam ya ce, ina ce muku ne ku ji tsoron Allah Ubangijinku, kada ku kashe ni, domin bai halatta gare ku kashe ni ba, ko ku keta alfarmata ba. Ni ɗan ‘'yar annabinku ne, kuma kakata ita ce Hadija matar annabinku, kuma mai yiwuwa ma zancen annabinku ya zo muku cewa Alhassan wal Hussein sayyida shabab ahlul janna. Ya ci gaba da zuwa ƙarshen ruwa yana ta ga masu mai maiwa, kun ji cewa da ni dan uwana mu ne shugabannin samarin yan aljanna. A ruwayan Mufid ya ce ainihin Hussein alayhi salam ya ce a kawo masa, da yake ba ina kawo muku labarin, akwai maktal da na so sai in karanta maktal kawai, amma na so na fi son karanta muku ruwayoyin saboda shi maktal ya zaɓo nasa ne. To wannan ruwayoyin kuma shi sai yasa akwai gaba da baya. Wannan a ruwayan ya ce ainihin ya ce a kawo dokinsa ya hau, ya yi magana da murya mai ƙarfi yana cewa, ya ku mutanen Iraq, da yawansu kuma suna jinsa. Ya ce, ya ku mutane, ku saurari zance na, kar ku yi man gaggawa, hatta har ku tsaya har maku wa'azi da abin da ya zama haƙƙinku ne a kaina, har in gargaɗe ku kuma in muku nasiha. Wannan shine sa'adar ku in kun karɓa. Wa in kun ba ku karɓi wannan nasihan ba ga kawo kanku, sai ce fajma'u amrakum. Wannan cikin magana jumla magana sai faɗa, amma wannan ayan alqur'ani sai ce fajma'u ra'ayakum, haka ya ce, amma ba fajma'u amrakum an ce alqur'ani, amma ya ce fajma'u ra'ayakum, shi ya ce la yakun amrukum alaikum gumma thumma qdu ilayya wa la tunzirun inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla salihin. Wannan aya, wannan faɗan Annabi Nuhu alaihi salam yana cewa to in ba ku karɓi nasiha ba, to ku tattara ra'ayinku, kar ma al'amarin naku ya zama ya shiga duhu a tsakaninku, sannan ku yi man duk abin da za ku yi mini, kar ku saurara mini. Waliyina shine Allah wanda ya saukar da littafi, shine kuma waliyin salihai. Sannan ya godiya ga Allah, ya yabo gare shi, ya ambaci Allah da abin da ke ahalinsa, ya salati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi, ya salati ga mala'iku da annabawa. Ba a ji wani mai kalami kabtu kafinsa da bayansa wanda ya magana da mantiki da balaga mai shiga jiki kamar sa a wannan rana ba. Wato a taƙaice ba duk maganarsa muka kawo ba ke. Shi ma mai ruwan abin da yake kenan, ba a ji mai magana falam ya samu mutakallimin qattu qablahu wala ba'dahu ablagu minhu fi mantiq. Ba a ji wani mai magana kafin shi da bayansa wanda ya kai ainihin hikima da zurfin da shigar da wa'azi kamar wannan, wato wa'azi mai shiga jiki. Sannan kuma sai ce bayan haka nan ku nasabta ni, ku gani wane ne, sannan ku koma kawo kanku, ku zargi kawo kanku, ku duba ku gani ya cancanci ku kashe ni da keta alfarmata? Ba ni ne ɗan ‘yar annabinku ba, kuma ɗan wasiyinsa, ɗan aminsa, kuma farkon wanda ya imani ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da abin da ya zo da shi daga wajen ubangijinsa. Ashe Hamza sayyidu shuhada ba amina ba ne? Ashe Ja'far Tayyar fil janna bi janahaini ba amina ba ne? Mazancen manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi bai iso muku ba dangane da ni da ƴan uwana, dan uwana da yake cewa mu biyun nan mu ne sayyida shabab ahlul janna? Idan kun gazgata ni bisa abin da nake faɗa, kuma gaskiya nake faɗi, kuma wallahi ban taɓa yin ƙarya ba tun lokacin da na san Allah ta'ala Yana ƙin masu ahalinsa, ahalin ƙarya ke. In kuma kun ƙaryata ni, to a cikin ku akwai wanda in kuka tambaye shi da wannan abin da na gaya muku zai tabbatar muku da magana. Ku tambayi Jabir bin Abdullah Ansari. Nan ba Jabir bin Ansari yana cikin su ne, cikin wanda suka zo yaƙi ba, yana nufin yana cikin jama'an da suke nan, ba a wurin ba, wanda cikin jimlan sahabban Annabi da suke da rai, wanda za su iya zuwa gare su. Ku tambayi Jabir bin Abdullah Ansari, ku tambayi Aba Sa'id al-Khudri da Sahal bin Sa'ad al-Sa'idi da Zaid bin Arqam da Anas bin Malik da sauransu, duk za su ba ku labarin cewa sun ji wannan zance daga manzo Allah sallallahu alaihi wa ya faɗa dangane da ni da ɗan uwana. Ashe wannan bai ishe ku ba ya zama ya kare, wannan bai isa ya zama ya kare ku daga shekar da jini na ba. Kasan aka ce ta ya tabbata aka ce wannan dan aljanna ne da nasi, zance ya kare. Kaga in ka kashe dan aljanna, ma'ana ka yi kanka shaida kai dan wuta ne. To wannan ya ishe ku, wannan ya ishe ku, tunda kun san da shaidan hadisin manzo Allah. Ba kawai ni dan aljanna ba ne, dan wani mini shugabanni ma aljanna. Sai Shimr bin Zuljawshin wanda ke bautan Allah ala harf, wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf. Harf an fassara shi da ma'anansa harf gefe yake nufi a luga. Mai bautan Allah a gefe, wato kamar yadda akan ce mutum ya raba kafa tsakanin nan da nan, kun za aka ce mutum ya raba kafa biyu, wanda ya masa sai ya koma. To akwai masu bautan Allah a gefe, wato in addini ya yi suna ciki, in bai masu ba su yi waje, dama sun raba kafa, sun raba kafa. To shine ma'anan shi Shimr yana bautan Allah bisa da raba kafa biyu ne, inda duniyarsa ta yi masa nan zai shiga. Wannan ba shine bautan Allah ba. Bautan Allah yana yi fi sabilillah. To sai ya ce yayin da ya ji zancen Imam Hussein, ya ce me kake cewa ne? Sai Habib bin Muzahir ya ce wallahi ni ina ganin ka kana bautan Allah ne ala 70 harf, wato bai abudullah ala harf, sai ce kai lalle kana bautan Allah akan harf 70 ne, kuma na da kai me da gaske ne abin da kake faɗa, lalle baka ma gane me yake cewa ba, domin Allah ya riga ya yunke zuciyarka. Yanzu duk maganar nan na Imam Hussein wanda ba duka ma muka kawo ba, amma wani ya ji yana cewa me kake cewa, kuma ma a wani wuri da ya ce suka ce me kake cewa ne, sai musu samari ya ba su a taƙaice. Abin da nake ce muku shine ni dan yar annabin ku ne, kuma bai halatta muku shekar da jini na a taƙaice. In duk ba ku gano wa'ancan duk aka ce mai me kake cewa ne, shine Habib bin Muzahir yake cewa ban mamaki ba, da gaske ne baka gane din ba, don Allah ya riga ya yanke zuciyarka. Sai Imam Hussein ya ce musu in kuna shakka ne dangane da wannan, to kuna shakkan ni dan yar annabin ku ne? Wallahi a tsakanin gabas da yamma na duniya kenan, kudu da arewanta, babu ɗan ‘yar annabi banda ni a cikinku, kuma ba amma ko a cikin wasu ku, wato a cikin musulmi ko a wajensu, ba wani ɗan ‘yar annabi a doron ƙasa a lokacin, ɗa na ‘yar annabi yawa shi kaɗai ne ɗan ‘yar annabi. Na kana iya ce ma akwai ‘yar annabi, ai akwai sai da Zainab tana, amma ce ni ɗan ‘yar annabin ku ne, ba kuma wani ɗan ‘yar annabi a doron ƙasa banda a cikin ku ko ba a cikin ku ba, a doron ƙasa babu. To kuna biɗana ne da wani wanda na kashe a cikin ku, ko kuna biɗana da wani wata dukiya ne da na halaka, ko kisasi ne wanda ni ne jarima ɗin? Sai zama ba su suka yi shiru, ba su ce masu komai ba.
Shi Shabas bin Rub'i ya kira, ya ce ya Hajjar bin Abjar, ya Qais bin al-Ash'ath, ya Yazid bin al-Harith. Ashe sai ya kira kai afwa, shi Imam Hussein ya kira ya ce ya Shabas bin Rub'i, ya Hajjar bin Abjar, ya Qais bin al-Ash'ath, ya Yazid bin al-Harith, ba ku kuka rubuta mini ba, kuka ce mini ‘'ya'yan itatuwa sun nuna, gona ta koranta, za ka gabato ne zuwa rundunanka da ta taru. Sai Qais bin al-Ash'ath ya ce da shi, ba mu san me kake cewa ba, ka sauka ya zuwa hukuncin ɗan aminka, ba za su nuna maka ba sai abin da kake so. Sai Hussein alaihi salam ya ce, la wallahi, ba zan ba ku hannuna ba hannun miƙawan ƙasƙantacce, ba kuma zan muku ikirari ikirarin bayi ba. Sannan ya kira ya ce, ya bayan Allah, wannan ayan alkurani ya ce, ya ibadallah, inni uftu bi rabbi wa rabbikum an tarjumun wa a'udhu bi rabbi wa rabbikum min kulli mutakabbirin la yu'minu bi yawmil hisab. Ya ku bayan Allah, ina neman mafaka ta wajen Allah daga ku jefe ni, kuma ina neman faka wajen Ubangiji na Ubangijinku daga dukkan mai girman kai wanda baya imani da ranar hisabi. Sannan ya juya da abin hawansa ya miƙa ma Uqba bin Sam'an ragamanta, sai suka dirka ko suka nufo shi. A cikin manaƙib da nasa isnadin ya kawo isnadin daga, ba sai na kawo isnadin ba dai, ya tuku daga babansa da kakansa shi mai ruwaya. Ya ce yayin da Umar bin Sa'ad ya shirya sahabbansa domin yaƙan Hussein bin Ali alaihi assalam, ya ba su matsayi ya kuma miƙa tutoti, ya shirya ma'abota maimana da maisara. Sannan ya ce masahabbansa, isbitu, in ji Umar, ku dake, ku dage. Suka rutsa da Hussein ta kowane janibi, sai da suka sashi a tsakiyarsu kamar suka yi mashi kamar halka da'ira. Sannan Hussein alayhi salam ya fito ya ma mutane nasiha, suka ƙi karɓar nasiha. Sannan ya ce da su, ya ce kai can ku menene zai sa ku ba za ku yi ba mai zai ba ku shiru ba ku saurari me nake cewa. Ina kiran ku ne zuwa ga tafarkin shari'a. Wanda ya man da'a yana cikin shiryayyu, wanda ya saba mani yana cikin halakakku. Duk cikan ku masu saba mani ne sai wanda ya saurari zance na. Kun riga kun cika cikunan ku da haram, aka yunke zukatanku. Kai can ku ba za ku shiru ba, ba za ku saurara ku ji ba. Sai su mutanen Umar bin Sa'ad suka sabansu suka shiga zargin juna. Wasu na cewa to ai to me ku shiru mana ku ji me yake cewa. Wasu suna cewa ku shiru mana. Sannan Imam alayhi salam ya ce da su, tirmaku ya ku nan jama'a, a yayin da kuka kira mu sai da muka zo gare ku, sannan kuma kuka fito mana da kubbanku kuna nuna shi a wayayenmu, kuka cinna mana wutan fitina irin yadda ake cinna ma maki, kuka zamo jiccikanku masu taimakon maƙiyanmu, Kuma kuka koma kuka dira a kanmu ba tare da adalci ba, ba tare da wani abu da muka yi muku ba, sai dai haramun na duniya da kuka samu da kuma ɗan abin taɓawa na rayuwar duniya da kuka ɗanɗana, wanda yake ɗan ƙanƙani ne kamar ma ya zo ya wuce. Kai canku, sannan kuma kai canku, yayin da kuka ƙi mu kuka kuma shirya mayakanku da takubbanku kuka zare a kanmu. Ya zuwa ƙarshen magana mai tsawo, na jin zan iya tsallake wannan, tun da wani wuri yana cewa ba a ji mai magana da balaga irinsa ba. Zan tsallake magana zuwa inda yake cewa ku saurara, adda'i bin adda'i ya yi rukuni ya zuwa ga biyu tsakanin illa da zilla. To haihata ga abin da masu ƙasƙanciya ta ɗauka, Allah ya ƙi wannan da manzonsa. Wato yana nufin kamar inda yake mashi zaɓin ya saukai ga hukuncinsa kenan. Sannan zan sake tsallake wasu bakarori na wannan magana, tana da tsawo kuma da tsauraran kalmomi. Sannan ya ce ina Umar bin Sa'ad, ku kira mini Umar. Sai aka kira masa Umar, amma bai so ya ansa masa ba, bai kuma so ya zo ba. Ya ce ya Umar, kai ne za ka kashe ni? Kana raya cewa da i ɗan da i ya walitta ka ƙasan rai da Jurjan, wallahi ba za ka ji daɗi da wannan ba har abada. Wannan alkawari ne zartacce, aikata duk abin da za ka aikata, ba za ka yi farin ciki da duniya bayana ba, kuma ballantana ma ba, kuma ba za ka farin ciki da lahiranka ba. Duniyanka da lahiranka ba farin ciki bayana. Kamar ina ganin kanka an soke a gora, an kafa a Kufa, yara na wurginsa. Sai Umar ya ji haushin maganarsa, ya juya da fuskarsa, ya yi kiran sahabbansa, ya ce me kuke sauraro da shi ne? Ku dara masa mana gaba ɗayanku. Ai wannan kamar da ya kira innama hiya ukulatun wahida, tamaman kamar yadda Abu Jahal ya ce aklu jazir ranar Badar. Haka Abu Jahal ya ce abin nan ya ce kamfatan loma ɗaya ne na raƙumi, kamar ya raƙumi ya ji wani gungun ciyayi, shine shi Abu Jahal ya ce akalar jazur, shi kuma ce akalatun wahid, loma ɗaya ne kawai. Me kuke jira? Ku dara musu gaba ɗaya, loma ɗaya ne kawai. Sannan Hussein ya kira a kawo masa dokinsa, sai ya hau ya shirya sahabbansa domin jihadi. A cikin Tuhaful Uqul akwai wata huɗuba wanda ta kama da wannan. Mafi yawa ni ban karanto mana huɗuban ba, kuma ya ce Sayyid ma ya kawo wannan huɗuban a taƙaice. Kuma a cikin Ihtijaj har wala yau akwai huɗuba ɗin. Wani mai buƙata yana iya duba cikakken huɗuban Imam Hussein ga wayannan mutane. Mufid rahimahullah ya ce yayin da Hur bin Yazid ya ga wayannan mutanen sun dake akan za su yaƙi Husaini, sai ya ce ma Umar bin Sa'ad, ai Umar, yanzu za ka yaƙi wannan mutumin ne? Ya ce i wallahi, yaƙi ko mai tsanani, mafi sauƙinsa shine a girba kawuka, a yanke hannuwa. Sai Hur ya ce da shi, Abin da ya bijiro muku ba wanda za ku yarda da shi? Umar ya ce, eh to, da al'amarin yana hannuna ne da na aikata, amma amirinka ne ya ƙi yarda. Sai Hur ya gabata ya tsaya tsakanin mutane. Tare da shi akwai wani mutum daga cikin jama'ansa, ana ce masa Qurratu bin Qais. Yace, ya Qurra, ka shayar da dokinka? Yace a. Yace, me kake jira baka shayar da shi ba? Nace na tsammaci wallahi yana son ya tafi ne, baya son ya yaƙi. Sai na ji tsoron, sai ji tsoron kar in gan shi yayin da yake hakan. Sai na ce mashi, shayar da dokin ka ruwa mana. Sai ya bar wannan wurin, wato kamar ya je shayar da dokin ya sulale kenan. Sannan sai Kur ya shiga kusantan Hussein alaihi salam kaɗan ka a hankali a hankali. Tare da shi akwai Muhajir bin Aus. Ya ce da shi, Ibn Yazid, me kake so ka yi? Kana son ka dara musu ne? Hamla kenan, za ka kai musu hari ne? Bai ansa masa ba. Sai ya shiga tsoro. Sai ya ce Muhajir sai ce masa, wannan al'amari naka da akwai shakku a ciki. Ban taɓa ganin ka a wani matsayi mai tsawon yaƙi kai kama da kai irin yadda kai nan ba. Da ko da an tambaye ni wa ya fi jaruntaka a mutanen Kufa, ba zan tsallake ka ba. Me yake gani yau wajenka kuma? Sai Hurru ya ce da shi, wallahi an ba raina zaɓi ne tsakanin aljanna da wuta. To kuma wallahi ba zan zaɓi wani abu akan aljanna ba, ko da ko za a yanyanka ni ne a ƙona ni. Sannan ya sauka dokinsa ya riski Hussein alayhi salam, ya ce, in zama fansanka ya ɗan manzo Allah, ni ne sahibinka wanda na tsare ka daga komawa, kuma na biyo da kai wannan hanya. Idan mutum ya ga inda Karbala take zai sha mamakin zuwa Karbala, domin kuwa an wuce Kufa. Inda suka fito daga Makka, in Kufa ake so a je, mutum zai tsammaci kafin a shiga Kufa ne suka tsaya. To sun bar Kufa, sun sa Kufa a dama, suka bi ta hagun Kufa, suka wuce Kufa ɗin. A nan ne aka tsare shi. Kun ga wato kenan kamar da yadda Allah ya kaddara sai ne dai za a tafi, amma ba ka ba wannan hanyar lalle ba hanyar Makka zuwa Kufa ba ne, tunda an wuce Kufa ɗin. Yanzu daga Kufa, in kana daga Kufan kana son ka je, daga Karbala kana son ka je Kufa, za ka yi kudu ne, kudu za ka yi. Alhali daga kaga wato kenan za ka yi kamar za ka tafi Makka kenan, wanda yake nufin ainihin an wuce Kufa. To sai ce shine ni na biyo da kai, don ya dama ce mu ɗauki wani hanya wanda ba zai kai ni Kufa ba, ba kuma zai maishe ni Madina ba. Shi Imam Hussein ya ma Hurr tai, sai ya ce Hurr ya yarda, sai ya tsaya a ta damansa yana ƙoƙarin ya hana shi shiga Kufa, har suka wuce suka sauka inda suka sauka Karbala ke. Sai ce ni ne na biyo da kai na kawo ka wannan wuri, kuma amma ban tsammaci mutanen nan za su yi maka raddin abin da ka bijiro musu da shi ba, kun ban ɗauka za su yi wannan, za su kai ga wannan matsayi ga kai ba. Wallahi da na san abin zai tuku da kai ya zuwa abin da ni na gani yanzu, wallahi da ban hau wannan al'amari ba tun farko. Ni ina tuba ya zuwa ga Allah daga abin da na aikata. Kana ganin Allah zai karɓi tuba ta? Sai Hussein alayhi salam ya ce na'am ya Allah yana tuban, na'am ya tubu Allah alaik, Allah yana karɓa, Allah ya karɓi tuban. Sannan sai ya sauka ya ce masa ainihin to ni mayaƙinka ne, ana laka farisan khairun minni rajula, Wato zai fi kyau na zama na yaƙi wajen kare ka akan doki fiye da akan da ƙafa. Sai Hussein ya ce ka yi abin ka yi yadda ka yi haka nan, Allah ya rahamshe ka, ka yi abin da ka ga ya dace maka. Sai ya tsaya gaban Imam, ya fuskanci mutane, ya ce ya ku mutanen Kufa. Wata kalma kamar yadda muka ce sakalatka ummuka, sai ce lu'ummukumul habal wal abar, duk kuma abin da yake nufi kenan, wato uwarku ta yi ɓari, ɓarinku. Wannan kaman ibara ce da Larabci wanda yake nufin kaman tir, kaman ka ce tir maku ya ku mutanen Kufa, kun kira wannan bawa na gari har yayin da ya zo muku sannan za ku sallama shi. Kun raya cewa ku za ku yi yaƙi don kare shi, sannan kuma kuka zo za ku yaƙe shi yayin da ainihin ya zama a daidai lokacin da ya sauka gare ku ba a matsayin ku ne kawai mataimakansa, sai kuka juya baya, kun kuma rutsa da shi ta kowane janibi domin ku hana shi komawa fuskantar ƙasar Allah mai faɗi. Sai zama kamar asiri kamamme a tsakaninku, baya iya mallaka ma kansa ku, kuma kuka shiga tsakaninsa da matansa da 'ya'yansa da iyalan gidansa daga ruwan Furat wanda ke kwarara, wanda Yahudu da Nasara da Majus duk suna sha, kuma ma aladu da karnuka duk suna wadaƙansu a ciki. Amma gashi su yanzu kishi ma yanzu ya kayar da su. To tirma abin da kuka maye gurbin Annabi Muhammad sallallahu alaihi a zuriyarsa, kada Allah ya shayar da ku gobe kiyama. Sai wani mutum sai mutane suka shiga harbin shi da kibau. Ya gabato har ya tsaya gaban Imam Hussein, ya ce ya kira Umar bin Sa'ad. Sai Umar bin Sa'ad ka ya kira, ya ce ya Durai, matsa da tutanka. Sannan ya sa shi Umar bin Sa'ad ke ne ya ce kawar da tutanka, don tuta na gaban Umar. Sai ya ce kawar da tutanka. Sai Umar bin Sa'ad ya sa kibiya a bakansa ya taɓi, ya ce ku shaida, ku shaida, ku shaije ni wajen sarki, ni ne farkon wanda ya fara harban mutanen. Sannan ya cilla kibiya. Kun ga ba Hur ya fara yakansu ba kenan. Farkon kibiyan farko Umar bin Sa'ad yayi, ya harba taqarruban ila al-amir, ishhadu li inda al-amir fa inni awwal man rama nas, ni ne farkon wanda ya harbi mutanen nan. Sai cilla kibiyansa. Wato tutan Duraid yana gaban shi, ya ce kawar da tutan ka gani, ya cilla kibiyar, kai man shaida. To da ya harba kuwa sahabbansa su ma suka shiga cilla kibau. Ba wani wanda ya yi saura a cikin sabon Hussein face kibiya ta same shi. Sun masu ruwan kibau. Aka ce yayin da suka yi masu wannan harbi, sabon Hussein alaihi salam sai suka karanta. A wannan hamla an kashe mutum 50. Sai rahimahullah ya ce, sai Imam alaihi salam ya ce ma sahabbansa, qumu rahimakumullah ila al-maut alladhi la budda min, fa inna hadhihi as-siham rusulul qaumi ilaykum. Tamaman kamar yadda babansa ya faɗa a ranar Nahrawan, ya ce ku miƙe, Allah ya rahama gare ku, ya zo a mutuwan da babu makawa gare ta, domin wa'annan Kibau wala Allah ya sa 50 ne da yake nufin ba yana nufin sun mutu ba ne, kila kibau sun same su, wato an same shi kamar mutum 50 da kibau ɗin, tunda sun masu ruwan kibau. Yace to wannan kibau ɗin su ne manzannin wa'annan mutane zuwa gare ku. Sai suka fafata na sa'a guda har sai da aka kashe wasu jama'a daga cikin jama'an Hussein alayhi salam. A yayin ne Hussein alayhi salam ya daki gemunsa, ya sa hannunsa a gemunsa, ya shiga cewa ishtadda ghadabullahi ala al-yahud idh ja'alu lahu walada, washtadda ghadabullahi ala an-nasara idh ja'alahu thalith thalatha, washtadda ghadabuhu ala al-majus idh abadu ash-shamsa wal qamar duna, washtadda ghadabuhu ala qaumi ittafaqat kalimatuhum ala qatl ibni binti nabiyihim. Yace fushin Allah ya tsananta akan Yahudu yayin da suka sanya masa ɗa. Fushin Allah ya tabbata akan Nasara yayin da suka sanya shi shine ɗayan uku. Fushin Allah ya tabbata akan Majusi yayin da suka bauta wa rana da wata maimakon Allah. Fushin Allah ya tabbata akan mutanen da kalmansu duk ta taru akan su kashe ɗan ‘'yar annabinsu. Amma wallahi ba zan ansa musu ba kan komai da suke nema har Allah, har in riski Allah ta'ala ina mai cuɗanya da jini na. Har wala an roito daga Maulana As-Sadiq alayhi salam yana cewa na ji babana alayhi salam yana cewa yayin da Hussein alayhi salam da Umar bin Sa'ad la'anahullah suka haɗu, ha yaƙi ya tsaya, sai nasara ta sauka ta kusanto gab da kan Hussein. Sannan sai aka ba shi zaɓi tsakanin nasara akan maƙiyansa da gamuwa da Allah. Sai ya zaɓi gamu. Aka ce mai ruwa ya ce sannan Imam alayhi salam ya faɗi da ƙarfin murya da ƙarfi yana cewa amma min mugifin ya gisuna li wajhi Allah. Amma min zabin ya zuba an harami rasulillah. Da ƙarfi yana kira ba wani mai taimako da zai taimako mu saboda ya taimake mu saboda Allah, ba wani mai kariya da zai kare haramfin manzon Allah. To sannan suka shiga kiran mubaraza, suka shiga kiran mubaraza. Yasar maulan Ziyad bin Abi Sufyan ya fito ya kira mubaraza daga ɓangaren Umar bin Sa'ad. Sai Abdullahi bin Umair ya fito masa, sai Yasar ya ce kai ne wane? Wato ka baɗi nasaban ka don suna da wani abu cewa wane in ya fito sai ya kafa ansa, kai ne wane dan wane, dun ban san ka ba. Sai ya ce mishi ne wa dan wane, ce ai ban san ka ba. Sai ya ce Zuhair bin Qais ne fito mini ko Habib bin Muzahir. Sai Abdullahi bin Umair wanda ya fito masa ya ce Ibnul Fa'ila, irin su kenan, Ibnul Fa'ila, 'yar wadda ta aikata ne ta same shi. Irin su kenan, irin su kenan cikin wanda suka yi sukuwa, aka ce a ruwaya sun yi sukuwa akan ƙirjin Imam, aka shafa duk gaba ɗayansu ba ɗan halas. Ya ce ya kai ɗan wadda ta aikata, da kai nake so ne in yi mubaraza, in ji Abdullahi bin Umair. Sannan suka fafata, yadda ke shi da takobi, ya sare shi da takobi har sai da jiki ya sanyi. Yana saran shi sai ga Salim maulan Ubaidullah bin Ziyad Yana kururuwa, yana cewa bawa ya sheƙar da jinin, ya ji sheƙar da jininsa. To bai kafin a ce gajeren lokaci duk sun kewaye shi har suka rutsa da shi, suka sare shi, har shi Ibn Umair ya kare da hannunsa na hagu, sai da ainihin yatsunsa suka tashi sama, sannan suka sare shi har suka kashe shi. Afuwan, ya sare shi, ya sare shi wanda shi ya cibi da yatsun nasu, afuwa, ya kashe shi. Sannan ya fi dumfaru wasu daga cikinsu har sai da ya kashe wasu da yawa daga cikinsu. Yana rajazu yana cewa in tankiruni fa ana ibn kalb, ana mur'in zawu murra wa asb wa lastu bil hawi ir'anat linakab. Daga Maimana, Amr bin al-Hajjaj ya dira kan sahabban Hussein da wanda suke tare da shi na mutanen Kufa. Da yayin da ya kusa da Hussein suka gurfana, suka shiga suka da masu. Sahabban Hussein suka shiga harbe su da kibau, suka kayar da su tsakanin kasassu da waɗanda suke da aka ji rauni. Wani daga cikin Banu Tamim ana ce masa Abdullahi bin Hauza ya gabato mayaƙan Hussein yana kira. Sai mutanen suka ce zuwa ina saka za ta ummuka? Ya ce ai zan gabata ne ya zuwa ga, ya ce kamar da ya ce shi inni uqdimu ala rabbin rahimin wa shafi'in muta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke bushewan zuciya. Shi ya dun faro sansanin Hussein ne aka ko ce ina zuwa ina, ya ce wai zai gabata ne zuwa ga Ubangiji mai tausayi abin mada, wato kila zai za shi aljanna ne. Sai Hussein ya ce masabansa wannan wane ne? Sai aka ce Ibn Hauza at-Tamimi kenan. Sai ya ce Allahumma jarrahu ila nari, ya ce Allah ka ja shi zuwa wuta. Sai dokinsa ya girgiza ya kada shi, sai kafansa ya sagale a likafan dokin, shi kuma dokin ya ci gaba da gudu, ya shiga gudu da shi, yana sajalar kafa ɗaya. Sai Muslim bin Ausaja ya sare kafansa ta tashi sama, dokinsa kuma ya gaba. To haka nan ya gungura har ya fada rami mai wuta. Nan da nan ruhinsa ta yi saurin zuwa ga wuta. To tir tir. Sannan Hur ya zo wajen Hussein ya ce ya ɗan manzo Allah, ni ne farkon wanda na fito da kai, yi man izini in je in yaƙi a gaba gare ka, in zama kuma wanda zan fara musafaha da kakanka. Hur ya faɗi haka nan ne ya ce awwalu qatil, dun already an samu inda aka kashe. Sai suka ce mai wa abin da yake cewa shine awwal qatilin bayna yadayka wa ma'ana yakuna awwal qatilin min al-mubarizi, wa illa fa inna jama'atan kanu qad qutilu fil hamlatil ula kama da aka riga ambata. Amma ba wanda ya fito shi kadai mubaraza, mai wa abin da yake riƙe. To shine fara fuskantar mutane yana cewa inni ana al-hurru wa ma'wadhaifi Adribu fi anaqikum bisayfi an khair man halla bi ardil khayfi adribukum wala ara min haifi. An ruwaito cewa kuma Hur yayin da ya je wajen Hussein alayhi salam, wani mutum daga Tamim ana ce masa Yazid bin Sufyan ya ce in dai har Hur ya je haɗu da su, ni ma zan bi shi. Yayin da shi Hur ya zo yana yaƙi har ya zama an jima kunnuwan dokinsa na jini, sai wani sai shi Hussein ɗin nan, wannan mutumin kenan, wannan sun ce rajulun min Tamim yuqalu wa Yazid bin Sufyan, suka ce ya wannan Hur ne wanda kake burin ka kwama da shi. Yace na'am. Sai ya fita, ba a jima ba ko Hur ya kashe shi. Kuma aka ce ya kashe tsakanin mayaƙan kafa da mayaka na kan doki, ya kashe mutum 40 daga cikinsu. Bai gushe ba yana ta yaƙi har sai da aka lalata ƙaurukan dokinsa. Ya ci gaba yana da yaƙi da ƙafa. Ya ce yana cewa inni anal hurru wa najlul hurri ashja'u min zawi labidin hazbari wa lastu bil jibani bil jabbani inda karri walakinnani alwaqafu inda farri. Bai gushe ba yana yaƙansu har aka kashe shi rahimahullah. Hussein ya alayhi salam ya riƙa shafan fuskansa yana cewa masa antal hurru kama sammarka ummuk wa antal hurru fid dunya wa antal hurru fil akhirah. Akwai nan wani waƙe na tunawa da Hur a shahadarsa. A wani ruwa ana cewa shi Hur ya ce alaitu la uqtala hatta aqtula adribuhum bisayfi darban ma'adala la naqilun anhum wala mu'allala wala ajizan anhum wala mubaddila ahmil Husayn al-majida mu'allala. Yace Mufid ya ce wanda suka yi musharaka a wajen kashe Hur sun haɗa da wani mai suna Ayyub bin Musarrah da wani mutum daga mayaƙan Kufa. Zancensa kenan. Ibn Shahr Ashib kuma ya ce ya kashe 40 da yan kai na mazajensu. Aka ce ainihin an samu ruwaya daga Ibn Nama da isnadinsa ya ce an ce ya ce ma Hussein alayhi salam, yayin da Ubaidullah bin Ziyad ya fuskantar da ni ya zuwa gare ka lokacin da aka ce fita je inda duk ya ga Hussein ya tsare shi anan, yace da na fito daga fada din sai na ji kira a bayana an ce abshir ya Hur bi khair, albishirinka da alkhairi ya Hur. Sai ce sai na waiwaya ban ga kowa ba, sai na ce a raina wannan wace irin bishara ce, zan je ga Husaini sannan ai man bishara, amma a lokacin bana tunanin zan bi ka ne. Sai Husaini alaihi salam ya ce qad asbata qad asabta khairan qad asabta ajran wa khaira. Aka ce duk lokacin da ya so ya fita yakan yayin da ya so fita kai, yayin da Hur ya so ya zai fita ya kama da su, ya ce assalamu alayka ibn rasulullah. Sai Hussein alaihi salam in ji mai ruwa ya ce muna bayan sa, sai muka ji yana cewa yana karanta wannan aya, fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila. To insha Allah muna na cikin mubarazozin, zamu dora a nan gobe insha Allah da mubarazozi har ya zuwa lokacin da sahabban Hussein suka kare aka je ga iyalan gidansa, har ya zuwa lokacin da suka kare aka je ga kansu. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
اللهم صل على محمد